Umar Chafe, tsohon permanent secretary a wannan gwamnati ta Zamfara.
Ahmad Ya'u.
Alhamdulillah, mun samu zuwa Birnin Magaji a yau 8 ga watan 2 2023 domin kaddamar da kamfen na ɗan takararmu Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau. Alhakika duk inda muke zuwa kamfen muna isko al'amari na Allah. Why? Because duk inda muka tafi za mu isko cewa mutane suna fitowa tun kamin mu zo garin da za mu zo. Suna yi gungu-gungu suna tarban mu ba dan an ba su ko kwabo ba. Wannan al'amari ne na Allah, wanda yake a wata ɓangare, wata jam'iyya, sai an bi gida-gida ana ba su kuɗaɗe kamin su fito ma su tarbi ɗan takararsu, balle su zo wajen kamfen ɗin shi. So duk mutanen da ka gani a nan, gwargwadon hali kana ganin su sun zo sun cika garin, duk da Birnin Magaji tana cikin lungu, amma Allah cikin ikon saboda Dauda da Allah ya sama mutane son sa, domin sa mutane ba su ji nauyin su zo ko ina Dauda zai zo kamfen ba, domin kaddamar da kamfen ɗin shi, domin sai da shiya, domin ya faɗa mutane irin ƙuduri da irin shirin da ya ma 'yan Zamfara, particularly matsalan da muke fuskanta wadda ke general ce gaba ɗaya a jihar Zamfara, wato akan tsaro. Dauda ya yi shiri a cikin manufofinsa na gabatar da idan Allah ya ba shi mulkin wannan jiha, ya kasance ya kaddamar da tsari na tsaro ga wannan jiha mai inganci. So therefore, matsawar muka samu tsaro a wannan jiha, to ci gaban jihar mu ya riga ya zo gaba ɗaya. Insha Allah, wannan shi ne abin da ya.